To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana akwai mutane kashi biyu waɗanda ba za su sha ruwan nan ba, kuma suna cikin al'ummarsa. Anas bin Malik, Nana Aisha, Abdullah bin Mas'ud, Hudhaifatul Yamani, Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, sannan da Abubakar as-Siddiq. Waɗannan dukkan su sun ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai a taƙaice sahabban manzon Allah sama da mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Yau guda ma in ya ruwaito ai shikenan. Amma sahabbai sama da mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Cikin su ma akwai khulafa'ur rashidina, sayyidina Abubakar, ga sayyidina Umar, ga sayyidina Usman, ga sayyidina Ali. Saboda haka maganar mutawatiri ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaridanna alayya nasun min ashabiyal hawba. Wallahi akwai wasu mutane da za su zo alkausara ɗin nan lokacin da ake kira jama'a ku zo ga ruwa ku sha. Za su gangaro hatta idza araftuhum, sai na gane su. Ka san musulmi zai tashi a kiyama ana gane, yana da alama ta musamman. Alwala da kake yi ɗin nan, duk inda kake wankewa a kiyama zai tashi yana haske. Duk inda kake wankewa, hannun, fuska, kafa, da an ganka gurran muhajjilan, ga farin fuska ga kuma farin kafa, da ka ga al'ummar Annabi Muhammad zaka gane a filin hisabi. Shine Annabi ya ce hatta idza araftuhum, sun gangaro, don an ce to ga alkausara ta manzon Allah, don haka duk wanda yake zama cikin al'ummar Annabi Muhammad ya taho ya sha. Kaga kowa zai gangaro ko? Kai ka duba kaga hannunka yana haske, fuska na haske, ina kai ma shikenan sai ka gangara. Annabi ya ce har sai na gane su, yahtuli juduni, sai ga wasu mala'iku sun taho ta sauri, sai su sha gabana su shiga tsakanin waɗannan mutane da alkausara. Ku tsaya, banda ku. Mala'ikun ba su nemi izinin manzon Allah ba. Fa aqulu, ni kuma sai in taho ina fushi in ce, waɗannan al'umma ta ya za ku tsare su, su ba ga alama ba, hannayensu na haske, fuskokinsu da ƙafafu, yaya za ku hana su? Fa yaqulu, sai in ji kira daga sama. Wannan amsar Allah da kansa yake badawa, su mala'iku sun yi aikin su ne kawai. Sai Allah ya ce min, la tadri ma ahdasu ba'daka. Ya kai Muhammad, al'ummarka ne, amma baka san irin bid'o'in da suka kago ba bayan ka tafi. Kai tsaye ga yama kowa, duk ɗan bid'a bai shan alkausar manzon Allah. Wani hadisi ku na gaya muku, sahabban manzon Allah sama da mutum 50 suka ruwaito shi. Wanda in ka duba littafin Muwatta ma akwai hadisin. Allah ya ce la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san irin abin da suka kago bayan ka tafi ba. Shi yasa Annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu. Duk wanda ya kago wani abu cikin musulunci to Allah bai karɓa. Shi Allah ba a margwaninta, gwaninta sa guda kai yanda ya ce shikenan. Amma in kai ƙari to ka zama ɗan kauɗi, nan ma bai so. In kai ragi to nan ma kuma kayi koyi da Yahudawa, bai so. Baya son kai ƙari, baya son kai ragi. Idan aka ce kai sallar magariba raka'a uku, to kar kai kankan ba, ka je kai raka'a huɗu. In kai raka'a huɗu ko malamin garin ku zai ce ba sallah. Saboda Allah ba a masa kankan ba, ko ba a masa kaudi, dole kai yadda Allah ya ce ai. Allah maɗaukaki sai ya ce wa Annabi la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san irin abin da suka kago ba ne bayan ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi ya ce to ku yi can da su, ku yi can da su. Ashe har sun iya kago wani abu, karantarwar da na ba su bai ishe su ba, yanzu suna da hankalin da za su yi ƙari akan abin da na zo da shi, ku tafi can da su. La haula wala quwwata illa billah. Sannan a ce maka wannan abun bid'a ne, har ma kana faɗa da wanda ke gaya ma, wanda ƙoƙari yake ya tserar da kai daga wata babbar masifa da za ta same ka a kiyama. Gashi mutum ya tashi fuskar na haske, hannu na haske, kafafu na haske, domin yana alwala, yana sallah. To amma fa bai isa ga alkausara ba, don kuwa yayi bid'a. Saboda haka bid'a tana da sharri mai yawan gaske, Allah ka tsare mu. To su waye kuma waɗanda ba su shiga, ba sa zuwa ga alkausara bare su sha ruwan? Kashi na biyu, hadisin Ka'ab bin Ujra, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Wata rana manzon Allah ya ce masahabbai, hal sami'tum annahu sayakunu ba'di umara? Shin kun taɓa jin labarin nan gaba za a samu wasu shugabanni masu faɗa da sunnata? Kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji ba? Sahabbai suka ce mun taɓa ji, saboda ka gaya mana ya Rasulullah, ka gaya mana kafin duniya ta tashi za a samu wasu shugabanni da za su yi faɗa da karantarwanka, kuma musulmi ne. Musulmi ne zai tsaya ka'in da na'in, shi ƙoƙari yake ya ga ya kashe sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faɗa yake da musulunci gadan gadan. Manzon Allah ya ce to ba ma su ba, ina so ku saurari wannan magana da kyau. Yana gaya masa habbai, faman dakhala alaihim, wanda ma ya shiga inda waɗannan shugabannin suke, fasaddaqahum bi kadhibihim, suka yi magana ya gaskanta maganar, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zalunci da suke yi. Annabi ya ce to ina ba ku shaida, fa laysa minni wa lastu minhu, ba ni ba shi ba shi ba ni. Sai annabi ya ce wa laysa biwaridin alayya alhauba, sannan ba zai ma gangaro alkausarana ba bare ya sha ruwan. Ku ji wannan hadisi yana cikin littafin Imamu Tirmidhi, hadisi ingantacce. Duk wani wanda ke da matsayi na shugabanci yake faɗa da karantarwar manzon Allah, to ba a maganarsa shi. Kai da ka je gurin wannan shugaban har ka yadda ka shiga inda yake, yayi magana ka gaskanta magana, ka taimaka mar akan wannan cutan, manzon Allah ya ce to yana tabbatar masa habbai wannan mutumin ba ma wancan shugaban ba, shi wanda ya taimaka wa shugaban, falaisa minni wa lastu minhu, ba shi ba ni ba ni ba shi. Sai manzon Allah ya ce wa laisa biwaridin alayya alhawda, kuma ba zai gangaro alkausarana ba, bare ya sha ruwa. Saboda haka duk wani shugaba musulmi da ke faɗa da sunnar Manzon Allah bai shan ruwan alkausara. Haka kuma duk mutumin da yake taimakon shugabanni masu faɗa da sunnar Manzon Allah, shi ma bai shan ruwan alkausara. Haka malamin da ke faɗa da sunnonin manzon Allah, shi ma bai shan ruwan alkausara. Duk mutumin da ya yarda da wani malami da ke faɗa da sunnar Manzon Allah, shi ma ba shi ba manzon Allah, kuma ba manzon Allah ba shi, ba kuma zai sha alkausaran manzon Allah ba. Allah ka tsare mu. Wani malami ke cewa abat nafsi tatuba fa mahtiyali idza baraza al-ibadu li dhil jalali wa qamu min quburihim sukara bi awzarin ka amsal al-jibali wa qad nusiba as-siratu likay yajuzu faminhum man yakubu ala ash-shimali wa minhum man yasiru lidari adnin talaqahu al-ara'is bil gawali يقول له المهيمن يا ولي غفرت لك الذنوب فلا أبالي. الله كسامنا cikin waɗanda Allah zai gafarta mu. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Hadisai da dama ingantattu sun tabbatar mana yadda siffar siradi take. Da farko, manzon Allah ya tabbatar mana cewa siradi gada ce akan wutar jahannama. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa tsakanin siradi da ƙasan jahannama tafiyar shekara 70 ne. Wato in mutum kafansa ya goce ya fada cikin jahannama, kafin ya je ƙasanta sai ya ɗau shekara 70. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana siradi a daqqu min ash-sha'r, wato gada ce wadda faɗinta to gashi ya fi ta faɗi, in ji manzon Allah. Yanzu gashi ake yana da faɗi, to gashi ya fi siraɗi faɗi, in ji manzon Allah. Siriri ne gadan kuma wato gwamma gashi. Na huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haddu min as-sayf, wanda duk sifofin nan in ka duba Sahih Muslim zaka gani. Ya ce kaifin gadan ya fi takobi, duk takobin da ka sani, to gadan sira'i kaifinsa ya fi na wannan takobin. Manzon Allah ya ce na biyar, Ashaddu hararatin min aljamri jamra. Ita kanta gadan tana da zafi, zafinta kawai babu garwashi a duniyar nan da zaka kwatanta da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu garwashin wuta wanda zaka kwatanta da zafin gadar siradi. Ba fa wutan jahannama ba, gadan kanta tana da zafi. Na shida, manzon Allah ya ce akwai zabaniyawa, wasu manyan mala'iku da Allah Maɗaukaki ya halitta suna tsaron wuta, suna nan a gefen siraɗi, lahum kalalibu, suna riƙe da ƙugiyoyi. Ƙugiyoyin nan kabiratu, wato ƙugiya ce babba, kowane mala'ika yake riƙe da guda, maktubun alaiha asma'u, sannan a jikin kowace ƙungiya an rubuta sunan wanda za a jefa a malkayo shi. Wato in ma azzalimi zai ƙetara kenan, to akwai mala'iku na riƙe da ƙugiya wanda za su cafo shi da shi. Subhanallah. Sannan na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku suna tsaye gefen siraɗi. Ka san siraɗi shine bala'i na ƙarshe da ɗan adam zai fuskanta, daga wannan sai aljanna, daga wannan fargaba ta ƙare wa musulmi. Allah ka sa muna ciki. Razana da tashin hankali ya ƙare in mutum ya ƙetare siraɗi. Bisa ake kiranta yawmul iftida, ranar fallasa. Ranar fallasa. Me yasa aka ce mata ranar fallasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a taru a filin hisabi, a gama hisabi, munafiki duk ya tsira, a baka littafin ta hannun dama, a ce je ka aljanna. Fa idza sara nasu ala tarafi sirati, sai ga mutane sun taho ga aljanna suna hange, sai a buga sirati akan jahannama. Nada malakun min tahti al'arshi, sai ga wani mala'ika daga ƙarƙashin al'arshin Ubangiji ya yi kira. Duk mutane sai su tsaya. Mala'ikan zai ce ya fitratal malikil jabbar, ya ku halittan Allah mai tilasta a yi ko ba a so, ku dakata. Sai duk a tsaya. Mala'ikan sai ya ce musu juzu ala sirati, ba mai shiga aljanna sai ya ƙetare wannan gada. Wali yaqif kullu asim minkum wa zalimin, kuma duk wani mai sabon Allah, duk wani azzalimi iyakansa nan ba zai ƙetara ba. Abinda mala'ikan zai faɗa kenan. Ka san taron akwai munafikai, taro ne wato wanda an yi shi da munafikai da mutanen ƙwarai. An taho za a tafi aljanna, da sai Allah Maɗaukaki ya sa sirati, munafiki bai shiga aljanna, mai sabon Allah bai shiga aljanna sai an kankare masa zunubai. Allah ka gafarta mana. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Mutane na tsayuwa a gaban siradi, sai wannan mala'ika ya kira, aina Muhammadun wa ummatuhu, ina Muhammad da al'ummarsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe, duk al'ummarsa sai su bi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mutum na farko cikin annabawa da zai ƙetare siradi. Al'ummarsa ita ce farkon ƙetare siradi kafin duka sauran annabawa. In ka duba littafin Imamu Muslim, Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa ya'tuna Muhammadan, mutane gashi kowa na riƙe da littafi, an ce je ka aljanna ko, har ma ana hira kan hanya, haba ai ni ɗazun nan abin ba a magana, tsoro nike ko littafin za a bar ta hagu, to an baka ta dama. Yanzu gashi ka taho za ka tafi aljanna, ka ce ku dakata, ba mai shiga aljanna sai ya ƙetare wannan gada. Al'ummar annabi fa ya'tuna Muhammadan, sai su taho gurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce to ya Rasulullah, ashe kuma fa akwai sauran rigima a gaban mu, ga wata gada kuma sai mun ƙetara. Annabi ya ce i ƙwarai, ba a shiga aljanna sai an ƙetare sirati. To sai a tsaya kuma ana jiran Allah ya ba da izini sannan a ƙetare gada. Sai Allah ya ce a ƙetara kuma sannan a ƙetara. Manzon Allah ya ce wa tursalul amanatu war rahim, sai a kawo amana a ajiye ta gefen dama na sirati, a kawo zumunci a ajiye shi gefen hagu na sirati. Fa yaqumani jambatai sirati, ga amana dama ga zumunci a hagu, yaminan wa shimalan. Fa yu'zanu lahum, sannan sai mala'ika ya ce to Muhammad da kai da al'ummar ka sai ku ketara. Yana faɗin wannan magana sai Allah ya buga wani duhu wanda ba a taɓa yin irinsa ba cikin duniya. Duk inda alamar haske yake za a ɗauke.
Zulmatun shadidatun, duhu mai tsananin gaske. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙetare sirati da al'ummarsa, kuma ga duhu. Annabiyu qa'imun ala sirati yad'u, ka duba littafin Muslim. Manzon Allah ya ce shi annabi zai tsaya kan siratin yana ta addu'a, rabbi sallim sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar da mu, wannan masifa lalle ta kai iyaka. To ba ma shi kadai ba, in ka duba littafin Bukhari kitabu darakat, ya ce wannan addu'a ce ta annabawa baki ɗayansu. Duk wani annabi addu'an da yake shine rabbi sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar da bai, ya Allah ka kuɓutar da mu, ya Allah ka kuɓutar da mu. Ga amana dama, ga zumunci hagu. Amana sai ta ba da shaida ka ketara, zumunci sai ya ba da shaida ka ketara. To fa maci amana bai ketara sirati, me yanke zumunci shi ma bai ketara sirati. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah ka samu cika da imani. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wa antum ta'lamun. Babbar amana ita ce wadda take tsakaninka da Allah maɗaukaki, kuma duk wanda ya ci wannan amana to ba amanar da ba zai ci ba. Duk wanda ya ci amanar Allah to amanar ɗan adam ai nafila ce. Kisa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ci amanan Allah, kar ku ci amanan manzon Allah. Idan kuka ci amanar Allah da ta manzon Allah, wa takhunu amanatikum, to duk amanar da aka ba ku za ku ci. Duk wanda ya ci amanar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka yi mamaki ya ci wata amana. To ga amana ta Allah Maɗaukaki, ga amana da ke tsakanin mu ya mu. In mutum ya ci amana bai ƙetare gadar sirati. To sannan kuma ga zumunci, wanda ka san mafi girman barna a duniya shine yanke zumunci. Don Allah ya ce fa hal asaitum an in tawallaitum an tufsidu fil ardi.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Ulaika alladhina la'anahum.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, yanzu shin kuna zato za ku tsira ku dinga barna a duniya, inji Allah, wa tuqatti'u arhamakum, kuka dinga yanke zumuntanku, kuka dinga yanke zumuntanku, yanzu za ku tsira? Allah ya ce to ulaika alladhina la'anahumullah, waɗanda ke yanke zumunta da gangan su ɓata, masu ɓata zumunci, dan yanke zumunci da ɓata zumunci wasu abubuwa ne daban-daban. Akwai wanda ma shi zai hana ka sada zumunci, hana ka zai yi ka sada zumuncin ɗan uwanka. Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne fa waɗanda Allah ya tsine ma. Fa asammahum, don haka ya kurmantar da su, wa a'ama absarahum, ya toshe idanunsu, ya kange musu gani. Allah ka saba mu bari. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allah ka sa mu cika da imani. In ka duba littafin Imam Muslim hadisi na 315 ko Sahih Ibn Hibban hadisi na 7422, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hum fi zulmati dunal jisri, mutane suna cikin wani duhu kafin a hau gada. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai bashi haske ba a wannan guri to fa bashi da haske. Jama'a mu tuba. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana laifukan mu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Asa rabbukum.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
نورهم يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Jama'a ku ce Allahu akbar. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba ga Allah kyakkyawan tuba. Allah ka samu iya tuba. Wannan kalma taubatan nasuha, malamai sai da suka kasa fahimta su har kashi 27 akan fasaranta. Yaya kyakkyawan tuba take? Wannan wata magana ce daban. Allah ka samu kyakkyawan tuba. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Akwai fatan Ubangiji zai kankare muku laifukanku. Duk laifukanku Allah zai kankare muku. Man taba taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah zai yafe masa. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah ya shigar da ku gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu, ranar da Allah bai kunyata annabi da ko masu imani. Ranar da za a hau gadon sirati, Allah bai kunyata annabi Muhammad, Allah ba zai kunyata shi ba. To ba ma shi kadai ba, wallazina amanu ma'ahu, waɗanda suka yi imani tare da annabi Muhammad, su ma Allah bai kunyata su. Allah ka sa muna ciki. Ga duhu nan an saukar, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Ɗan mutum ya ɗaga hannunsa bai ma kusan ganin hannu kusa, duhu ne, wato irin wanda Allah Maɗaukaki bai taɓa turo ma ɗan adam ba. Sai Allah ya saukar da shi a filin hisabi kafin a haukan sirabi. To Allah ya ce mana yas'a nuruhum yas'a baina aydihim. Allah sai ya ba mu masu imani haske, ikhlasi da ke cikin zuciya lokacin kuma sai ya fito waje. Kaga lokacin da aka tashi filin hisabi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda ka ga wani daga cikinta, zaka gane wannan mutumin musulmi ne, saboda fuskarsa tana haske, hannunsa yana haske, kafafunsa na haske. Duk wani wanda ke sallah zai tashi a kiyama haka, wannan babu shakka. Mutumin banza, mutumin kirki, in dai musulmi ne to zai tashi a wannan siffa. To shikenan, an gama hisabi, an baka littafi, an ce je ka aljanna. An taho ana tafiya, ina ce alwala waje ake wankewa ko ana wanke zuciya? Waje ake wankewa. Alwala kana wanke hannu ne, ka wanke fuska, ka wanke kafafu, ko zuciyar fa waye santa? Ka san kuma aiki biyu ke kan musulmi: ya gyara zuciyansa, ya gyara gaɓar jikinsa. Bi ma'ana ka yi ikhlasi, ya zamanto ibadar da kai baka yi da wata manufa ba illa kawai don Allah. Sannan zahiri ka yi aikin nan daidai karantarwan Annabi Muhammad. Inna Allah ta'ala la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan sawaban. Allah bai karɓan aiki sai wanda aka yi shi daidai karantarwan Annabi Muhammad, sannan kuma a zuci an tsarkake niyya. Sai shi aka ce innamal a'malu binniyati. To yanzu a filin hisabi jikin musulmai yayi haske, ana zuwa za a hau siraɗi sai Allah ya saukar da duhu baki ɗaya, hasken ya ɓace. Yanzu na zucin ake son gani. Ba ka yi sallah ba? To wancan batun sallah ya wuce ai, amma hisabi ko ikhlasin ka yanzu shi zai haska ma hanya. Zuciyarka, tsarkakar zuciya ita ce mai haska hanya. To nan gurin ake barin munafiki. In ka yi wa'azi, in fara da malamai, da wata manufa kai ka yi don Allah? Idan ka ɗauki dukiya ka gina masallaci ko makaranta, da wace manufa ka yi? Don Allah ka yi ko don a ce wani ai mai taimako ne, duk garin nan ba irinsa ko? To ikhlasin nan shine wanda Allah Maɗaukaki yake buƙata a ƙarshe kafin ka shiga aljanna, domin da ka ƙetare siraɗi sai gidan aljanna. Yanzu ne ikhlasi zai yi aiki. Allah ya ce nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Haske sai ya fito ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaba, Da kuma dama, domin dama aljanna ce. To ga haske, kai an sa irin wannan duhu gaban ka ya faɗi, an ce a hau gada, kuma tsakanin gadan da ƙasan jahannama tafiyar shekara 70. Gaban ka na faɗuwa, sai kaga kuma fitila ga ta nan kawai a gaban ka, gaban ka na haske. Yana ce sai ka ringa addu'a kamar kai ne fa a cikin duhu, to kana da toci ko ka ringa addu'a, to wannan ko gulab din ya mutu kafin dai in isa, ko kuma batir din dama ya tsufa ko sai ka kara da addu'a. Ya kuluna, da annabin da al'ummar sa gaba ɗaya su kama addu'a, rabbana atmim lana nurana, ya Ubangiji to ga haske, ya Allah ka sa wannan haske ya tabbata har dai mu ƙetare gadan nan. Wa gafir lana, Allah mun san wannan hasken fa ba aikin mu ba ne, ka daɗa gafarta mana waɗancan abubuwan da aka yafe, don Allah a manta su. Innaka ala kulli shay'in qadir, don duk kana iya waɗannan ya Ubangiji. Kuma mutum yana wannan addu'an fa, Allah ka sa wannan haske ya hadda iketa kuma waɗancan laifuka waɗanda jama'a ba su sani ba, domin ka san akwai wasu laifuka da ba a maka magana ba. An zo filin hisabi, kayi kaza, kayi kaza, ka ƙetare guda, aka baka littafi ka kama tafiya, oh ashe Allah daina mantuwa, to kaga na taɓa yin kaza fa amma ba a gaya mun ba. To irin wannan laifin sai ka fara tunaninsa akan siradi, kai ya uban ko wancan ɗin nan za a tuna, wa gafir lana, ya Allah ka gafarta mana. Baka san sutura Allah ya maka ba, dama can sutura ce Allah maɗaukaki ya ma. Allah ka samu cika da imani. In ka duba Al-Kabir na Imam Tabarani, hadisi na 9763, ka duba Sharhul Aqidati Tahawiyya wanda Bin Baz ya mata aliki, Allah ya ji kansa shi da Albani, Allah ya gafarta musu, mujallar na biyu shafi na 227. Waɗannan malamai biyu duka suka ce wannan hadisi ingantacce ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce fayu'tuna nuruhum ala qadri a'malihim, mutane za a ba su haske ne gwargwadon aikin su. Aiwa kai kanka ka sani wani ya fi ka yawan sallah ko ma sadaka ne, wani ya fi ka yawa. To gwargwadon aikinka gwargwadon hasken da zai haska maka hanya. Faminhum man yu'ta nurahu misla al-jabal bayna yadayhi, akwai wanda za a bashi haske yana kamar dutse a gabansa. Wa minhum man yu'ta nurahu fawqa zalika, akwai wanda haskensa ma ya dara na dutse. Manzon Allah ya ce wa minhum man yu'ta nurahu mithla an-nakhlati bi yaminihi, wani kuma haskensa kamar bishiyar dabino ne tsawonta. Wa minhum man yu'ta duna zalika bi yaminihi, wani kuma hasken ya kasa haka, hatta yakuna akhiru man yu'ta nurahu ala ibhami qadamihi, wanda haskensa ya fi kankanta shi ne wanda iyakar babban yatsansa ke haske. Ya bi marratan wa yatfa'u marratan, wani lokaci sai ya kama can sai ya mutu, can sai ya kama can sai ya mutu. Idza aba'a qaddama qadamahu, lokacin da ya kama din sai ya ɗauki kafa sai ya dora a gaba. Wa idza atfa, idan ya mutu kama sai ya ce to bari tsaya, sai ya sake haske. Lokacin da aka ba ma kowa haske, sannan sai mala'ika ya ce in bu ala qadari nurikum, ku tafi a bisa gwargwadon hasken ku. Idan hasken nan ya kai ka har ƙarshe, to sai ka gode ma Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Mutum yayi sallah, yayi wa'azi, yayi zakka, ya taimaki addini, yayi duk aikin ƙwarai, ya duba sai bai ga haske ba, sai ya daga kansa sama, ce ya rabbi limaza abtu'ata bi, dan me kuma ya Ubangiji yanzu ka jinkirta min nawa hasken? Tuntuni aka ba ma wane da wane haske, ni har yanzu ina cikin duhu. Sai ya yi tambaya, ni ne fa nake ta salloli, nake sharan masallaci, a'a ni ladan ne liman, ko ni mai wa'azi ne, na gina makarantu kaza, na yi kaza da kaza, amma kuma a ce kamar wane ya samu haske, ni har yanzu fa. Sai Allah ya ce masa lam abta'u bika innama abta'a bika amaluka. Ya kai dan adam, ban jinkirta haskenka ba, kai ne ka jinkirta ma kanka haske. Yasa wani hadisi ake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa bai kai ya samu abu ba, yan uwansa ba su iya samar masa shi. Wannan hasken tun da baka samu ba a filin hisabi, to yan uwanka fa ba su baka. Ci ani ban jinkirta maka haske ba, ya kai bawan Allah, kai ka jinkirta ma kanka hasken, domin duk abin da kai kayi shi ne don riya, ba kai don Allah ba. Nan kuwa filin hisabi ikhlasi shi yake haskaka hanya.
Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. To wani zai ƙetare siraɗin nan kamar ƙiftawan ido. Ya Allah ka sa ina ciki, ko har da ku na to kowa ba sai ya nashi addu'an ba. Ƙiftawan ido wani ya ƙetara. Ka san akwai wata magana da irin malaman turmi kuke cewa ko yan acaba ce wai in kai sadakan ko in kai kiwon kyanwa ne sai ka hau kanta to ko ragonka na layya ya duk ƙarya ne. Ba kyanwa a siraɗi, ba rago, mutum shi yake ƙetarawa da kansa. Manzon Allah ya ce wani zai ƙetare siraɗi kamar ƙiftawan ido, na biyu kamar walƙiya, na uku kamar guguwa, na huɗu kamar gajimare, na biyar kamar tafiyan tsuntsu. Manzon Allah ya ce na shida kamar gudun doki, wani kuma kamar gudun raƙumi, wani kuma kamar yadda mutum ke tafiya, wani ma yadda ka san yaro yake rarrafe haka zai tafiya kan sirati. Akwai wanda zai ɗauki shekara 1000 sannan ya ƙetare sirati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 1000. Akwai wanda zai ɗauki kuma kasawan haka. Na ƙarshe shine wanda ke ja da jiki, yana ja da ƙirjinsa. Manzon Allah ya ce tajurru yadun wa ta'allaqu yadun, idan ya makala hannu guda sai kafin ya salube, ya yi tareto, ya yi ƙoƙari dai ya hauro. Wa tajurru rijlun wa ta'allaqa, wani lokaci ma hannaye na su duk sai su kubuce, sai ya makale da kafarsa. Ƙiƙiƙaƙa wa tusibu jawanibuhun naru, can in ya lokacin da ya goce ɗin nan sai wuta ta shafi gefen jikinsa, sai maza ya komo ya rataye hannunsa. Fa yakhlisuna, manzon Allah ya ce to duk dai har mutanen ƙwarai su ketara. Fa idza khalasu, lokacin da suka ketara, wannan mutumin ya saura yana ketarawa, shi kuma sai ya ce alhamdulillah, kai gashi ko ina ya fafarke fa a jikinsa, duk da haka dai ya ketara. Laqad a'tani Allahu ma lam yu'ti ahadan, Allah ya mun kyautan da bai taɓa yi ma ɗan adam ba. Ce iz najani minha ba'da idh ra'aytuha, domin ko ya tsere da ni bayan na gani, na gani amma na kuɓuta. Gaya mun wanda ya ga irin wannan ya kuɓuta. Haka ba wanda ya samu kyauta iri na. Duk wanda ya ƙetare siradi to sai ya ce alhamdulillahi alladhi najjana minka ba'da an aranaka laqad a'tana Allahu ma lam yu'ta ahada. Don babu kyautan da Allah ya ma dan adam irin ya ƙetare siradi, babu ita. Duk kyautan da Allah ya ma duniya zaka bar ta nan. Idan a filin hisabi ka sha ruwan alkausara baka ƙetare aljanna ba, aikin banza ne. In an baka littafin ka ta hannun dama baka ƙetare siradi ba, aikin banza ne. Ko kuma an sa ka inuwan al'arshi lokacin da ake hisabi, lokacin da rana ke gasa kawunan mutane, amma kuma duk da haka baka ƙetare siradi ba, aikin banza ne. Kyauta mafi girma ita ce mutum ya ƙetare wannan gada. Allah ka samu ƙetara. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. To sai Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allah yana ba mu labari ya ce yawma, wannan rana, taral mu'minina, zaka ga masu imani maza, wal mu'minati, da masu imani mata. Kaga nan gurin ba a ce maza kawai ba, har mata, mutanen ƙwarai da matan ƙwarai. Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su na tafiya ta dama da gaban su. Allah ka samu na ciki. Suna cikin tafiya, kaga addu'an da suke yi dai ko annabi na rabbi sallim sallim, su kuma suna rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ya Allah ka cika mana haske har mu ketara. Gaban su na faɗuwa, suna cikin razana, sai mala'iku da suke don akwai mala'iku a can ƙetare, mala'ikun kuma sai suna musu, suna rarrashin su, suna musu magana, busharakum al-yawma, albishirunku, ka tafi a hankali, kar ka salube ka fada. Jannati, ga gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Kar ku damu, ku zo a hankali ku ketara. Khalidina fiha, in kun shiga za ku dawoma har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mafi girma. Mala'ika shi yake rarrashin musulmin ƙwarai.
Ya tafi a hankali ya ƙetare sirati ga gidan aljanna. To su waɗancan munafikai fa da ba su da ikhlasi, Allah ya ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqat.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا، فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
فضرب بينهم. ينادونهم.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Allah ka samu cika da imani. Allah ya ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu, su kuwa munafikai maza da mata. To munafiki namiji ko mace, gashi nan sun tsaya gaban siradi babu haske, sun jira sun jira, ko kuwa hasken daga baya zai zo ne, bai zo ba, har ma tawagar mutanen ƙwarai ta.